Saboda haka fada kala nan take sai Urwatu dan Zubairu ya shiga wajensa. Fa akhbarahu, ya ce Sayyidi Mugira ya baki labarin cewa Sayyidi Mugira dan Shu'ba sai ya kawo masa wata hikaya ta irin haka da ta faru. Saboda me? Saboda tsari na kira zuwa ga Allah yana buƙatar hikima. Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati. Idan za ka yi wa mutum bayani na addini, ka ga ta ina za ka hudo masa. Ga abin da dai ya faru, baitul qasida shine sai dai Umar dan Abdul Aziz ne ya jinkirta sallah bai ta ba akan lokaci. Saboda haka sai ya kawo masa cewa a Mugira dan Shu'ba wata rana ya jinkirta sallah yana Kufa. To sai Abu Mas'udi yayi maza maza ya shiga gurin sa yadda ne maza maza ya shiga gurin ka. Kaga kenan ashe ma ana bi bid'u a abin da dai ɗin nan ba ni na taba yi ba. Duk mutumin kirki in ya ga an yi abu mara kyau zai zo ya magana. To duk mutumin kirki in aka faɗakar da shi yana abu mara kyau, shi ma faɗaka zai ya karɓa. Kaga shine mahallin shahid din. Fadakala alayhi Abu Mas'ud al-Ansari, sai ya shigo wajensa. Faqala, sai ce ma haza Mugira, Mugira lafiya, menene wannan abu haka? Ya za ka jinkirta sallah ba za ka yi ta akan lokacin ta ba? Alaysa kad alimta, ba ka sani ba? To ai kaga a nan alaysa kad alimta, kaga mutumin da ya sani ka faɗakar da shi da cewa ya sani, to ai wannan kamar ka ɗaure shi da jijiyar jikinsa, iyawa zai yi ko kuma abin da ka faɗa ƙarya ne, ba ɗayan biyu. To saboda kaga a nan ba abin da ya rage wa mutumin da ya sani aka faɗakar da shi sai dai ne sai dai ya karɓa. Yace ai ka san anna Jibril, mala'ika Jibril nazala, ya sauko fa salla, yayi sallah da manzon Allah, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah shi ma yayi sallah. To a nan su malaman abin da suke cewa, shin me za a fahimta, Jibrilu tare da annabi suka yi sallah ko kuwa? Wasu suka ce a'a, ba haka ba ne, sallar Jibrilu daban, sallar annabi daban. Amma Jibrilu ya sauko yayi sallah, ya ce to wannan ya ce sallah wanci, yana gamawa manzo Allah ya tada ya kama ya tada sallah. Wannan shine abin da su wasu malamai suka ce. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ai suna yi ne, yana yi yana yi, fasalla fasalla, yana sallan yana bin sa. To ala ayyi halin dai wannan yana nuna cewa lokacin sallah yana da asali a musulunci. Lokacin sallah, ajewa sallah lokaci yana da asali a musulunci. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. To har ila yau gashi an turo mala'ika Jibrilu ya zo ya nuna wa manzon Allah daidai lokacin. Wani kauli cewa aka yi, kamar yadda zai zo nan gaba, wani mutum ne ya tambayi manzon Allah lokacin sallah. Manzon Allah sai ya shiru bai ce da shi komai ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nabiyyun ne bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. Manzon Allah in dai ba an ce da shi kaza ba to baya katsalanda, ma'ana baya shiga cikin harkar Allah. To wannan yana nuna cewa abubuwa a hankali suke tafiya. Nabiyun ne bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. Zaka iya cewa manzon Allah baya tasarifi a cikin sha'anin Allah sai an masa izini. To amma wannan akwai ayoyi da suke nuna cewa ya samu izini mutlaki na harkar Allah kowace yana da daman ya saka tsinke. Domin me? Domin Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi nan take ku ɗauka, babu tambayar wahayi ne wannan ko kuma me ko umarnin ka ne. A'a, fakhuzu, ku ɗauka ku aiki da shi. Kaga wannan izini ne mutlaki Allah ya wa annabi. Na biyu, abin da yake nuna mana annabi ya samu fada a wajen Allah, ya samu izini mutulaki a fadar Allah. Lokacin da manzon Allah yake kan mumbari yake cewa inna Allah kataba alaikumul hajja fahujju. A qara'u dan Habisu ya tashi a gaban manzon Allah ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah. Manzon Allah ya shiru. A fi kulli amin ya Rasulullah.
Manzo Allah ya shiru har sau uku. Mai annabi ya ce a ƙarshe sai ce law qultu na'am la wajabat, law qultu na'am la wajabat. Kaga da na ce na'am kawai a wajen Allah ma ta zama wajibi. Shi dai Allah ya ce ai haji, to da annabi ya ce eh duk shekara, to duk shekara ne. Jan aiki. To wannan abin da nake so kai mu fahimta a nan gurin shine manzon Allah yana da izini mutlaki a fadar Allah, amma an taho a hankali a hankali a hankali a hankali har aka kawo nan. Na'am. To fasalla fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam summa salla, to har zuwa ma'ana wannan zaka ɗauka na farkon nan fasalla fasalla sallar asuba ce, summa salla fasalla sallar azhar ce, summa salla fasalla sallar la'asar ce, summa salla fasalla sallar magariba ce, summa salla fasalla sallar isha'i ce. To wannan ita ce magana ta farko. Magana ta biyu, aka ce manzon Allah bai yi magana da shi wannan mutum da ya tambaye shi ba, sai da kashe gari mala'ika Jibril ya dawo. Ɗazun abin da nake tunatar da mu shine su faƙihai abin da suka ce sallah tana da lokatai guda biyu ne, muhtari da zaruri. To abin da yasa saboda duba ga wannan hadisin ne, wannan hadisin na Jibrilu cewa da ya zo farkon muhtari ya nuna wa manzan Allah, kashe gari ya dawo ya nuna masa larurin asuba, ya nuna masa lalurin azhar, ya nuna masa lalurin magariba, ya nuna masa lalurin isha'i, asuba, azhar, lasar, magariba, isha'i. To kaga su faqihai tunda suna cirowa ne daga me, daga hadisi, daga halarar annabi. To saboda haka sai suka ce to lokaci biyu muke da shi, muhtari da laruri. Amma a cikin hadisi kamar yadda ɗazun na faɗa, ai lokacin uku ne: farkon lokaci, tsakiyar lokaci, ƙarshen lokaci. Awwalul waqti rahmatullahi, wa wasduhu afuwullahi, wa akhiruhu maghfiratullahi. To kaga wannan kuma shi annabi shi zai wannan, amma su tunda dai masu kafa hukunci ne, to hujjar su wannan. Saboda mi? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kashe garin sai yake sai ce ma baina hazaini waqtun, abin da ke tsakanin wancan sallar mu ta jiya da ta yau, to abin da ke tsakani duk lokaci ne na yin sallah. Saboda haka fakihai suka tsaya cewa ana da lokaci laruri a muhtari, ana lokacin zaruri. Sun maƙala, sannan sai ce bi haza umirtu, manzo Allah ya ce bi haza umirtu, to an umarce ni da in dinga yin sallah a lokaci. Wannan yana nuna cewa waɗanda za su ce su ƙur'aniyuna ne, ma'ana su ba ruwansu da wani abu sai alƙur'ani, duk wani littafi ba ruwansu da shi, sunansa Kala Ƙato. To wannan ba daidai ba ne, domin idan aka bar mutum da alƙur'ani, ai kamar gero, ai an san abinci ne, idan aka bakka da shi ba zai shu ba, dole sai an hada da wasu abubuwa. Kai dai a bakka da gero, wani namijin fa ko surfe bai iya ba. To a bashi da gero a ce shine abincinsa, to kaga ba zai yi ba. To haka nan alqur'ani, a ce a bakka da alqur'ani ba za ka iya ba, dole sai manzon Allah ya shigo. Yanzu a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Idan annabi bai shigo ba yayi wannan tafsilin, waye zai iya sanin ga lokacin asuba, ga lokacin azhar, ga lokacin la'asar, ga lokacin magariba, ga lokacin isha'i? Ba wanda zai iya sani. Sannan sallolin nan duk yadda ka san alqur'ani ba za ka iya fito da cewa sallar asuba raka'a biyu bace, ba za ka iya fito da cewa sallar azhar raka'a huɗu bace, ba za ka iya fitowa da sallar la'asar raka'a huɗu bace, ba za ka iya fitowa da sallar magariba raka'a uku bace, ba za ka iya fitowa da sallar isha'i raka'a huɗu bace. Sai da annabi ya sa baki yayi bayani, saboda babu wanda ya san maganar Allah Irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wanda ya san yadda Allah yake so a yi masa abu in ya ce a yi masa abu irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ma wanda yake jin maganar Allah in ba shi ba. Wa yake jin maganar Allah in ba annabi ba? Ka gani? To ya ce to ga abin da aka umarce ni da shi. Faqala Umar bin Abdul Aziz, sai dai Umar dan Abdul Aziz, wannan wani adalci na sahabbai, wani sauƙi na mai neman gaskiya zai fito. Domin shi mumini ba ya da wani ra'ayi, mumini ba ya da wata ƙungiya, mumini ba ya da wata ɗabi'ar da za a ce gata sai wacce ta dace da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta dace da Alƙur'ani. Ita ce tasa. Duk abin da ba Allah ba Annabi a cikin ba ruwansa. Yanzu kaga yadda muke da Shehu Tijani, saboda ya kama Allah ne, saboda ya kama manzon Allah ne. Taron mu da Shehu Ibrahim saboda ya kama Allah ne, ya kama manzon Allah ne. Ka gani? To shi ko mumini abin kirki duk inda zai gaishi da shi ciki, duk harka ta neman lada to da shi ciki. Saboda haka mumini wanda ya san abin da yake ba ruwansa da kishin taɓare. Ina fata magana ta fito. Abin da nake nufi na Malam Bakar, akwai wani bawan Allah da ya burge ni. Wannan bawan Allah na je masa ina matsayin sakataren hukumar ilimi na ƙungiyar Fityanul Islam. Shi kuma yana babban sakataren a ƙungiyar nan ta su marigayi da kasan gwarzo. Kansul ba kansul ba, ya sunan ta ne? Mu'assasa. Da na je sai yake cewa to ai man Nasiru, ai dukkan mumini ya kamata yayi wa musulunci rawar gani. Na fata a lura, dukkan mumini yayi wa musulunci rawar gani shine ma'anar ƙungiyoyin. Ma'ana kana son ka shirya wani abu ka gabatar wa musulunci da godiyarka, ya haife ka, ya rene ka, har ka yi ƙwari, to ga taka gudunmuwa. Shi ne ma'anar ƙungiya. To a wajen wannan haɗamar kakkace ka make wani ko ka soki wani ko ka kafurta wani ko ka fitar da wani daga addini saboda mi? Saboda kai ƙoƙarinka ne kawai, ƙoƙari na wani ba ƙoƙari ba ne. Zan shige ta kuɗan matsa. Kuɗan matsa. Yawa. Musulunci baya da suka akan a samu ƙungiyoyi. Musulunci baya da suka a san a samu wasu nishaɗatu, amma su zamanto a yi su da kishi na addini ba kishi na ƙiyayya ba. A'a, ba kawai ai dan ai ƙungiya kaza ce ko to ni ba ruwana da ita, ai kaza ne. A'a, kawai aiki da inda na Allah ne, duk mai yin sai zama naka. Shikenan sai a zauna lafiya. Duk mai yin Allah, tunda aikin Allah kake kai ma, to ya zama naka. To nake ganin da za a yi haka za a samu haɗin kai, za a samu jituwa. Amma ka ce in dai kaza ne kai ba ruwanka da shi, ai ba a haka. Allah nan da bayi da ɗa, Allah nan da bayi da ɗa, kuma duk wanda zai bauta masa kawai ba da gaskiya zai yi. Kana da garantin abin da kake an karɓa? Sai dai kai wancan da kace nasa ba a karɓa ba, kana da garanti? Kana da hujja? To saboda haka innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ƴan uwan juna ne. Allah Tabaraka wa ta'ala so yake a tafi tare a matsayin ƴan juna, a matsayin ƴan uwan juna. In aka samu matsala sai ce fa aslihu baina akhawaykum, a gyara ya fi a tafi a farke. Amin amin. To a nan abin da nake so za mu yi la'akari da shi daga Sayyidi Umar dan Abdul Aziz, wanda na faɗa na ce shine baitul qasida, ma'ana shine ƙashin bayan wannan magana. Sai ya ce ilan ma tuhaddisu bihi ya Urwa, Urwa kana fa wata gagarumin magana, ka fa tara hankali ka san me kake gaya man. Awa Yanzu kana da tabbas ɗin cewa inna Jibrila, mala'ika Jibrilu, huwa allazi aqama li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waqtan salati, shine ya tsaida wa manzon Allah lokacin sallah da kansa. Qala Urwatu, Urwatu ya ce kazalika kana Bashir ibn Abi Mas'ud al-Ansari yuhaddisu. Haka Bashiru dan Abi Mas'ud mutumin Madina yake zantarwa, yake baiwa mutane labari an abihi, ya ce ya ji babansa yana faɗa. To kaga baban nasa shine yaji daga annabi kenan. To a nan shi sai ya ji Umar dan Abdul Aziz saboda kirkinsa da san alkhairinsa yake son ya samu kwamfa, ma'ana ya samu tabbas ɗin cewa wannan magana da aka faɗa daga annabi take. Domin abin da ya sa shi idan umarni ya fito daga fadar annabi ya sha bamban ya fito daga wata fada. Idan lafazi na manzan Allah ne ya sha bamban da lafazin wani. Babu yadda za a yi lafazin wani ya zama daidai da lafazin annabi. Haka nan umarnin annabi ba zai daidai da umarnin wani ba. Lafazin saboda kamar yadda sayyidi wannan yake faɗa ko sayyidi Abdul Aziz Dabbagi a cikin Ibrizu tasa ko ana yi masa almajiransa shi ba'uwa ne, ba'uwa ne, ma'ana in ka bashi alƙalami ya rubuta sunansa ba zai iya ba, in ka rubuta min sunansa ka ce karanta ba zai iya ba, amma kudubi ne. Yawwa, kudubi ne. To almajiransa waɗanda suke da karatu sai suke latsa shi. Za abin da Bahaushe zai fahimta kenan. Da Allah ya afuwa, wani bi za a ji Hausan na yi ta haka, to haka Bahaushe kana faɗa sai ta shige shi, sai ya fahimci abin da kake son abu ya fahimta. Sai suke latsa shi, sai su faɗi wata magana ta hadisi, sun ce Allah ya faɗa a cikin Alkurani kaza kaza, sai a yi ja irin na Alkurani, sai ce anya kuwa, anya kuwa, anya kuwa, ba uwa. Sai su ja ayat ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, sai ce anya kuwa, anya kuwa, anya kuwa, a dai duba da kyau. Sai su faɗi maganar wani bawan Allah su ce annabi ya faɗa, sai ce anya kuwa, anya kuwa, a dai duba da kyau. To ana haka, ana haka, in aka duba dama da gangan aka yi. To sai ran nan wani almajirin sai ya ce aka rama kalla, a gaskiya wani abu yana faruwa yana ba mu mamaki, da gangan za mu hautsi na aya da hadisi da maganar wani salihin bawa mu jefa muku ita, amma sai ku warware mana me yake faruwa. Yace Allah sarki, Allah sarki. Yace ai mu a wajenmu a duk lokacin da aka ja aya alqur'ani hasken da yake fitowa muke gani to ya sha bamban da hasken da in aka faɗi hadisi yake fitowa muke gani. Idan maganar salihi aka faɗe ta aka ce wane ya ce, to hasken da yake biyo ta ya sha bamban da na alkur'ani da na hadisin manzon Allah. To wannan shi yasa shi sai ji Umar dan Abdul Aziz yake cewa anya ka fa san me kake faɗa, kana faɗa gagarumar magana. Saboda ni, saboda zai ɗora shi akan kujerar da in ya ɗora ba zai sauka ba. Yawwa, da in aka ce kana yin abu da umarnin Allah to fa babu zancen bari, babu zancen bari. Wa abu dura baka ta yi a fiye kale kiyo, ka ci gaba da bautawa Allah sai ran da ka ji baka da rai. To shi yasa yake jinjinawa har ila yau. Wannan yana nuna mana cewa mai hankali a duniya ya kamata ya lalibi meye gaskiya. Ya kamata ka lalibi meye gaskiya. Idan kai mutum ne kana da hankali, kana sha'awar ka yi addini, ya kamata ka lalibi meye addinin gaskiya, meye hujjar ka ta cewa addinin gaskiya ne. Yawwa, saboda me? Saboda kada ka kama gaibi. Domin al'adar ɗan adam duk abin da yake shi fa aujensa daidai ne. Yanzu ka san abin da yake faruwa? Kafirai masu bauta wa gumaka, idan annabi ya tsaya yana ya taƙarƙare cewa abi Allah a kaɗaita Allah, gumaka ba abin da za su yi mutane, sai su ce wallahi Allah sarki wani, to Allah ya kyauta, ko yau ko gobe ai zai kamu da cuta, ai tun da ya taɓa gumakan nan Ai ba yadda za a iya sha, sai sun kashe shi. To mutumin da bai yadda ba, abun bai shiga ransa ba zai faɗa haka? Eh, amma gashi ana gaya musu gumakan nan fa ba sa iya in yaslubuhum zubabu shay'an la yasanqu minhu. Ba talib wal matlub. Idan aka ce aka zuba wa gunki nono, abin nan ya sunansa kuda ya zo yana tsotsa, baya iya cewa kai ka daina sha man nono, balantana ya kama shi ya matsa ya karɓe nonansa. Kashe kaga mai bauta wa gunki da gunki duk an zama haihuwar guzuma. To wannan shine abin da Sayyidi Umar dan Abdul Aziz yake nunawa cewa mai hankali in zaka kama abu ka binciki abu na gaskiya ka kama ka riƙe, domin in ka riƙe ba bari. To wannan la'allallaha yana nuna gaskiyar sufaye, wannan yana nuna gaskiyar musulunci. Kafin ka ji an ce musulmi ya fita ya zama mishau, ka ji mishau dubu ya fita ya zama musulmi. Kafin ka ji an ce ga ɗan ɗariƙa ta Tijjaniya ya bar ɗariƙar Tijjaniya, to kaji wanda baya ɗariƙar Tijjaniya dubu ya shigo ɗariƙar Tijjaniya. Saboda mai? Saboda mutane sun duba, sun auna, sun ga cewa abubuwan nan babu wasa a ciki, babu shiririta, kuma wannan abun wanda ya kama shi ba zai nadama ba. To shi yasa mutane suke kamawa suke riƙewa. Yawwa, to wannan shine abin da shi sai dai Umar dan Abdul Aziz yake ishara, yake san shi wannan Urwa ya san fa me yake faɗa, zai fa sa shi ya hau kujerar da ba wanda zai saukar da shi, kada ya zama ya gaya masa maganar da ba a faɗa ba. Har ila yau a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wata magana, ya ce man kazaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ya yi daidai Malam Abubakar, ya yi daidai, ya yi daidai, shine mahaɗin sa kuwa. Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda yana tsane ya girba min ƙarya, to wannan in aka je lahira in dai bai tuwo ba, to wuta ya zaɓa, ya zaɓi wacce yake so da kansa kafin a yi ajujuwa da shi a watsa. Ya zaɓa ya ce shi ya zaɓi wuta wanci, ya dai ci ya ci wuta. Yawwa, ai ana cewa ana in aka ka ɗauki wannan a ci wannan ba ci ko, to shi ya ɗauki mai ci ya ɗauki ci ta wuta, ya ci wuta. To kaga a nan manzo Allah da yake man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya girba mun ƙarya, to kaga sai dai Umar dan Abdul Aziz yana hazzarar da shi, ya fa san me yake faɗa. Akwai haɗari fa abin da baka da tabbas annabi ya faɗa ka ce annabi ya faɗa, akwai wannan narkon. To kuma a nan kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa, a wannan mahaɗin hadisi ne, man kazaba alayhi muta'ammidan, sai ka haɗa da muta'ammidan ɗin nan, saboda mai manzon Allah an bashi jawami'ul kalimi. Jawami'ul kalimi shine malam ya a matsayin ma Shaibu, a matsayin ma Shaibu, a matsayin ina waye zo na gurin ma Shaibu ne Alhaji Mar kai ko kai ne da maza da sai ku dan maza kai malam Nura a matsayin da a matsayin a matsayin a matsayin a matsayin a matsayin yawa a nan ƙara matsa da shi yawa nan ƙara matsa kada a yi wa ɗan ku ɗan yalwata nan ma shi ku yalwata kaka matsa alai yani dan matsa kai lafiya nan lafiya nan yawa ka dan matsa yawa yawa yadda za ku yalwata. A nan maza Allah sallallahu alaihi saboda an bashi jawami'ul kalim, man kazaba alayya muta'ammidan. A nan wanda ya ji an ce annabi ya ce kaza, to fa ba abin da ya wajaba a kansa ille ya ɗauka ya aiki da abin. Domin abin da ya sa a ce da kai annabi ya ce kaza, ka tsaya ka ce to wa ruwaito hadisin, me matsayin hadisin, sahihi ne ko hasan ko da'ifin ne, wannan baka da wannan damar, ba aikin ka ba ne. Ana cewa annabi ya ce kaza, abin da kawai aka baka dama ka faɗa ka ce sallallahu alaihi wa sallama, ka kama ka aiki da shi.
A nan tun daga abin da ake buƙata tare da kai, idan misalin aka gaya maka cewa annabi ya ce ba kai aiki da shi ba, ba kai laifi ba, kaga mutum ya yi laifi. To wanda ya gaya maka shi ma idan haka aka gaya masa ya isar da gaibu? Ai kaga bai isar da gaibu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ballighu anni walau ayatan, ko da alama ɗaya ku isar. Yawa, ko da alama ɗaya ta addini ku isar. Nazara Allahu mru'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji magana daga wajena yadda ya ji ta ya bayar da ita ya karantar da ita haka. Kaga wannan duk manzo Allah yana buƙatar cewa da in ka iya kai ma ka karantar. To saboda haka babu buƙatar a ce kai a ce an sanar da kai abu ka ce to ni dai wanda ya sanar da ni ɗin nan ko abin nan haka yake ko ba haka yake ba. Kaga wannan kai ma ba a baka wannan damar ba. To nan ne hikimar maganar manzon Allah. Shi kai da kaji aka ce annabi ya ce kaza, ka ɗauka kai aiki da shi, Allah ba zai tozarta ka ba, ba zai tozarta annabi akan ka ba. Wannan shi ne abin da Malam Umaru Sanda a cikin lokacin da aka sa yi tafsiri ɗin nan abin nan yake faɗa. Kai da kaji an ce annabi ya ce kaza, ka ɗauka ka ce sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauka kai aiki da shi, Allah ba zai tozarta ka ba, ba kuma zai tozarta annabi a kanka ba. Amma wanda ya faɗa in ya san ƙarya ne, to magana tana kansa. Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. To kaga wannan duk yana daga cikin abin da shi sai bi Umar dan Abdul Aziz yake tsawatar da Urwa. Anya Urwa ka fa san me kake faɗa yanzu, ka tabbatar da cewa Jibrilu ne ya zo ya nuna wa annabi wannan, kuma ka tabbatar da annabi shi ya faɗa ya ce haka haka aka ce da shi yayi. To ai in ya tabbata haka kuwa, to ai shi kenan. To shi ma da yake hujja ita ce abin da ka sani. Yawwa, hujja ita ce abin da ka sani. Sai ya ce da shi haka yadda na gaya maka, Bashir dan Abi Mas'ud al-Ansari yake faɗa, yake cewa babansa ya faɗa. Tunda ko baban sahabin annabi ne, kaga shikenan ba abin da za a yi sai a ɗauka a aiki da shi. To shi ne ya ba da hujjarsa. To shi ne garkuwa. To sai wanne? قال عروة ولقد حدثتني عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي العصر والشمس في حجرتها قبل أن تظهر. قال عروة يتي ولقد حدثتني عائشة، سيدتنا عائشة تازن تدني زوج النبي صلى الله عليه وسلم، ما ترمى الله تعالى أن ثبت غريشي، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الله تعالى أن ثبت غريشي كان يصلي الأسرى، يا كسانتي yana sallar la'asar wa shamsu alhali rana fi hujratiha tana ɗakin ta qabla an tazhara, tun kafin ta fito. To a nan kamar yadda na faɗa cewa duk wani abin da ya shafi lokaci na sallah ta farilla ko sallah ta nafila to sai an ji shi a cikin wannan babin. Amma kuma imami gutsirawa zai rinka yi a hankali a hankali za a rinka tafiya. Saboda me? Saboda abubuwa a harkar koyarwa, wato wajen malaman at-tarbiyatu wa turuqut tadris, to ka tsara manhaja. Shi yasa ake cewa akwai Malam Abdulkadir ya kuma yake cewa shi lesson not ko a yalla Malam Abdulkadir na ai ba sai ai shi ke fatawa akai sha'anin koyarwa. Yalla bai kai headmaster ne? Kai headmaster? A to a kai ma kana da bakin magana. A kai ma kana eh?
Akwai hotunan sa waje na hotunan ban san.
A kana da bakin magana. Ha zakiru. Kai headmaster islamiyya ka yi magana? O malami ne ma kawai? Ya a malami kake ai sai an sa hannu a lesson net ɗinka. To wannan shine kamar ka tsara yadda ɗalibanka za su fahimci karatu.
To wannan yana daga cikin plan ko tsarin shi Imamul Mazhabi. Kaga yadda ya tungumo abin, to amma kuma gashi yadda ya so ma ba da abin sanka sanka. A nan wannan hadisi ya ce Urwatu ya zantar da ni cewa Sayyidatuna Aisha ta gaya masa maza Allah tsira da tabbata gare shi ya kasance yana sallar la'asar rana fi hujratiha, tana wato a ɗakinta ita Aishar. Wato wannan yana nuna cewa su sahabbai sukan kafa shaida kamar juma'a zaka ji wani ya ce in aka zo in muka yi shimfiɗa, muka yi wa babanmu shimfiɗa, to inuwa in ta zo tsakiya sai annabi ya fito sallah. Kaga saboda sun kiyaye. Ko kuma akan yi sallah shikenan goshin mutane yana cikin rana. Gashi nan dai yadda suke ɗaukar misalansu, kamar yadda ɗazu na faɗi cewa mutanen da suna sa kara, kowa dai da shaidarsa, ana ƙoƙari a ga an samu lokaci na daidai. To a nan fi hujratiha wato yana nuni cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana sallar la'asar kafin rana ta yi liƙis, saboda a duk lokacin da azahar lokacin ta ya ƙare, to la'asar lokacin ta ya shigo. Faƙihai suna cewa idan inuwar ka ta yi daidai da kai, to ƙarshen azahar ya ƙare. To ka kuma lokacin farkon azahar ya kai, farkon la'asar ya kai. Yawa, to a nan magana ce ta cewa a yi la'asar tun kamar ƙarfe 4 saura kwata ko kuma 4 saura minti 10 ko 3:30 ma wasu lokatai, duk ta yi, duk ta yi in dai lokacin ya yi. Kafin a samu agogo, Abu Muhammad a cikin risala ya ba da wani misali, ya ce idan ka dubi yamma kai tsaye kyam, kai tsaye shantam, baka duka baka daga kai ba, rana in ta shigo fuskar ka to la'asar ta kai. Ya wai bana muka da yake so kada ka wai ya ji wata Hausa, wai to wai ke ne ta Hausa. Na ce kyam, na ce shantam.
Sai dai wacce aka fi aiwatarwa.
Na'am. Eh, kyam. To wannan wato yana nuna yin la'asar farkon lokacinta to shine abin da aka fi so. Saboda me? Saboda ita la'asar ba kamar azahar ba ce. Ita azahar hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa abridu bis salati fi harri shams ko abridu bis salati fi mi yawwa malam ka da shi yake nema abridu bis salati fi zahirati fa inna harra shamsi fa inna shiddata harri min faihi jahannama. Yayi daidai. Wato abridu bis salati fi zahirati, idan aka ce ana da garjin rana lokacin bazara, lokacin da rana ta fi zafi, to abridu bi salati, ku rinka jinkirta sallar azhar ta dan tura, domin shiddatal harri, tsananin zafin rana, min fa'i jahannama, yana daga numfashin wutar jahannama. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa wutar jahannama ta kai ƙara, ta kai complain a wajen Allah cewa zafi ya ishe ta, ita kanta tana neman tsari da zafinta, ta ce shashen yana cin shashi saboda masifar zafin. Kaga shi yasa man fetur da yake wuta ne, in aka haƙo shi sai a fitar masa da inda wuta za ta yi ta jan nata, sai kaga wuta tana ta kamawa. To ai zafinsa ne ake ragewa saboda a iya sarrafa shi. Sai a yi wani zunguru can sama, sai a kunna masa wuta, to sai ya yi taja, sai ya yi taja, to su kuma nan mutane sai su iya sarrafa nasu ma. Amma in ba wannan zungurun da ya kama da wuta ba zai sarrafu ba.
To wuta da zafi yayi mata yawa sai ta kai ƙara wajen Ubangiji, sai Ubangiji ya ce to shikenan mun maki izini ki yi numfashi sau biyu a shekara. Da yake ita ba da numfashi take rayuwa ba, wuta ba da numfashi take rayuwa ba, a'a tana rayuwa ne kawai da cewa ta rayu. Ka san lamarin Allah ya kaskaso biyu, akwai lamarin da yake na kunne, akwai ba na kun ba. Yawwa, akwai lamarin kun, akwai lamarin da yake ba na kun ba. Yawwa, wanda yake ba na kun ba ana cewa da shi alamul amri. Kawai wannan cewa za a yi abu ba wani abu. To ya Allah cewa ke am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, an halicce su ne min ghairi shay'in. To wanda aka halitta min shay'in to wannan shine alamul kun. Amma wanda aka halitta wanda ba wannan ba to alamul amri ne. To saboda haka ita rana numfashinta, amin, wuta numfashinta ba wannan area bace. Kawai numfashin an mata ne kawai saboda Allah mai kyauta ne. To in zafi, wato alamar zafi mai yawa, to numfashin jahannama ne. Haka nan alamar sanyi mai yawa, zamhari, shi ma numfashin jahannama ne. To wannan kuma abubuwa ne tunda manzo Allah ya faɗe su haka za a faɗe su. Saboda akwai guraren da za ka ga cewa ba wannan ba wannan, ba tsananin zafin ba tsananin sanyin. Yawwa, kamar yadda za ka iya cewa in ana maganar lokaci akwai inda ba su da dare sai rana, akwai inda suke yanzu a duniya wata 6 ake musu rana, akwai kuma a yi masu wata 6 dare. To wa'annan kaga su za su yi aiki ne da na kusa da su, kamar yanzu azumi da ake, kamar sallah da ake, sai dai su yi aiki da na kusa da su. Eh, amma ba da zancen rana ba, ba da zancen mai ba agogo ba. Yawwa. To saboda haka ita la'asar ana son a gaggauta yinta tun wato rana ba ta soma jajajaja ba, saboda ita ba kamar azahar ba ce da aka nemi a jinkirta ta saboda zafin wuta. وحدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله عن وقت صلاة الصبح، قال: فسكت عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا كان من الغد صلى الصبح حين طلع الفجر، ثم صلى الصبح من الغد بعد أن أسفر، ثم قال: أين السائل عن وقت الصلاة؟ قال: ها أنا ذا يا رسول الله. قال: ما بين هذين وقت. وحدثني يحيى، يحيى زنتدني عن مالك دغ مالك، عن زيد بن أسلم دغ زيد بن أسلم، عن عطاء بن يسار، يا كربو دغ عطاء بن يسار أنه قال شياتي: جاء رجل والمتن يازو إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم زوا وجه manzo Allah sai da amince tabbata gare shi, fasalahu an waqti salatu subhi, ya ce annabi lokacin yin sallar asuba wani lokaci ne, ban sani ba. Fasakata, sai manzo Allah yayi shiru. Wannan saboda shi annabi a tambaye shi abu ya ce bai sani ba, to ai wannan kamar a jefa mutane ne cikin ɗimuwa. To yayi shiru shine yafi masa daidai. Amma malami a tambaye shi abin da bai sani ba ya ce ban sani ba shine daidai. Asra'ukum ila nari aqrabkum asra'ukum ila al-futiya. Malamin da yafi kusa da wuta wanda yafi saurin ansa fatawa, abin da ya sani da wanda bai sani ba duk shi duk komai nama ne, to wannan shi yafi kusa da wuta. Imamu na Maliki an tambaye shi tambaya 48, amma 33 duk la'adari ya faɗa. Ban sani ba. Allah ya gabata malam mai hukuncin kaza kaza, bawon Allah wallahi ban sani ba. Saboda haka ake cewa la'adari nisful ilmi. In dai har aka tambaye ka abu kace ban sani ba, to iyaka ce tsakanin abin da ka sani da baka sani ba. Iyaka ce. An zo iyakar abin da baka sani ba, saboda haka kai ba za ka tsallaka ba. Eh.
Amma manzo Allah ya ce nan gaba sai an yi haka. Ya faɗa. Ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an walakin yaqbiduhu bi mawt al-ulama hatta idza lam yabqa 'alimun ittakhadha an-nas ru'asa'a fasu'ilu wa aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Manzo Allah ya ce ƙarshen duniya in ya zo kiyama ba za ta tashi ba. A'a, Allah baya, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an, Allah baya ƙwace ilimi intiza'an ya fizgi. A'a, in aka ba mutum ilimi ba a fizgewa, kamar yadda idan aka ba mutum mulki ake fizgewa a ƙwace. Yi a mulki ka bayar kai, a baka mulki ka bayar, wani ba mulkin nan da muka baka, a zai ka ce to wani kai muke jira da Allah zan kinsa. In ana son ka ba da mulki a zuwa kwata murɗewa, shi ma Allah haka ya faɗa. Qul illahumma malikal mulki ko tu'til mulka man tasha'u, sai ya ce wata akhudul mulka wa tanzi'u. Abinda malamai suke cewa tanzi'u, a murɗa hannun a ƙwace a tura, to shine tanzi'u. To amma ilimi wanda Allah ya baiwa ilimi baya masa haka, ya murɗe kai ya ƙwace, a Allah baya haka. Eh, malamai Allah baya masa haka. Amma ya za a yi Allah ya ɗage ilimi bi mautul ulama'i? Idan aka rasa malamai to shikenan ana yi tun ana yi ana samun mai dama dama, to har a zo a rasa mai dama dama, har ta zo in za a yi shugabanci na addini sai a duba personality, wanda ya fi iya magana, da wani da wani duk ba karatu ba, amma dai wani ya fi iya magana, anya kai wani ya fi iya sa kaya, wani za a sa, amma zancen karatu babu, dukkan su da wani da wani. Maza Allah ya ce sai an zo nan. To ko ba wannan ne illa ba, idan aka kawo musu tambaya ta addini, ana tambaya Allah ya ga su malam me hukuncin su, ai kaza ne kawai, shi duk abin da ya zo nama ne, ba dama bai san komai ba, da an yi tambaya sai ce kaza ne an san sa. Zakir me yake cewa? A'a, ba ka dinga raba mana wajen karatu biyu. Ai sauraro ake. Na'am, sai wanne?
Fasa kan makala.
Aha, a fasa kata dai ko?
Kala fasa
Fasa kata maza ina zaka zakiru? Zauna zauna. Fasa kata maza Allah sai yi shiru. To idan maza Allah ya yi shiru to an san ana buƙatar a saurara. Saboda maza Allah sallallahu alaihi wasallam idan har zai ce a tambaye shi ce ai ban sani ba, to ina za a dosa? Kaga ba inda za a dosa. To shi ma idan aka tambaye shi bai sani ba, saurarawa zai yi, ba cewa zai ne hukuncin kaza ba. A'a, kada ya ce ya faɗi lokacin da za a yi abin, an san ma kada ya ce zan ba da ansa lokaci kaza. Wala taqulu li shay'in inni fa'ilu zalika gadan. Tambaya aka yi masa ya ce gobe zan ba da ansa. To Allah ba ya san irin wannan tare da annabi. In dai aka tambaye shi abu ya to ya saurara, in yayi shiru to kuma sai Ubangiji in akwai buƙatar a sanar da abin to sai a aiko masa da mala'ika sai sanar da shi. Eh, to saboda haka Allah ya ladabtar da annabi, shi kuma annabi ya ladabtar da sahabbansa. Eh, to shi yasa kaga abin yake zowa yadda ya kamata. Eh, fasakata sai annabi ya shiru bai ce da shi komai ba, hatta idza kana min al-ghadi. Ma'ana a nan kaga sai da mala'ika Jibril ya zo ya koya masa, da aka ga an soma tambaya akan lokacin sallah, to kada wani na biyu ya zo mutane kuma su rinka iba da ta. To sai aka turo Jibril aka ce je ka nuna masa lokacin da yake na daidai. To manzo Allah da ya shiru hatta idza kana min al-ghadi, har da gobe kai, ma'ana aka Jibril ya zo ya koya masa ya iya asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i. Sallar subha sai manzo Allah ya salla ta asuba hina tala al-fajr, lokacin da al-fajr ya keto. Kuma sallar subha, sannan sai ya salla asuba min al-ghadi, kashe gari, ba da an asfara, bayan gari ya fasa fasi, ma'ana alama rana za ta fito.
Sun maƙala sannan sai maza Allah yake aina sa'ilu an waqtin salati, waye yake tambaya akan lokacin sallah? Kale sai mutum yake ha ana za annabi gani ya rasulullah. Fa qala ma baina hazaini waqtun, abin da ke tsakanin wannan to shine lokacin yin sallah. Anan la'alla Allah idan mun duba za mu ga manzo Allah bai ce aina sa'ilu an waqti salati an waqti salati subh ba. Yawa to ai wato shi manzo Allah idan zai ba da wato abin nan ilimi, to zai baka abin da kake nema kuma zai baka ƙari. Kamar masu fassara abin nan wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi da yake cewa da aka tambaye shi akan ruwan kogi saboda ɗacin, saboda zantsinsa, sai ya ce huwal hillu ko huwa tahuru hillul maitatu. Sai kaga abin da shi mutumin ke nema aka ce huwa tahuru kawai mutumin ke nema. To amma me ya kawo hillul maitatu? Saboda shi mai yada addinin Allah misalin sa kawai misalin dan kasuwa ne. Dan kasuwa yanzu idan ka zo kana dosar atamfa ko wata shadda, ka fasanta kai abin da kake buƙata, kana dosa in ka je ka ce nawa ne kuɗin wannan, ya gaya ma kuka daidaita tattas ka bashi kuɗi, ba zai ƙyale ka ba. Sai ce Alhaji ga wata sabuwa ta fito, a duba wannan, tana da kyau, ta fi irin wannan ma. Saboda ni, saboda ya gama bukaci. To haka mai kira zuwa ga addini yake. Idan mutum ya yi tambaya sai ka gaya masa abin da ya tambaye ka, to sai ka masa ƙari. Saboda me? Saboda ai inda baya da buƙata ai ba zai yi tambayar ba. To wannan shine ma'anar huwa tahuru hillun maitatuhu. An ba shi ansa kuma an masa ƙarin wani karatun daban. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake anis an waqtin salati, ma'ana yana nufin duk sallolin gaba ɗaya. Kamata ya mutumin ya tambaye su gaba ɗaya, a'a ba asuba ba kawai. Yawwa, tunda idan baka san lokacin sallah asuba ba, ya zaka ka san na raguwa? To wannan shine. Na'am.
Kalla wata ƙala ita nan قال أكمل ce ko wannan mutum.
Wacce yalla bai?
جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله عن وقت صلاة الصبح.
To me?
Wai wannan
Yo ai shine ne gabanta ita kala.
فسكت.
To mai Badar waya ne shine yake da magana. Magana ta mai Badar waya ce. Eh.
Yana
Na malam.
A nace ko wannan ha ana za
A wai shi kalan. Kala yake magana. Fasalahu an waqti salat subhi qala fasakata. Eh. Nace ta mai Badar waya ce. Eh. Na lokaci? Sai. Malam kan lokaci wai.
A ƙarasa.
Allahumma salli ala Muhammad. To ko hadisin ya kare ko kuwa?
A saura kaɗara kaɗan.
Na'am, hatta idza kana min al-qadi qala aina as-sa'il ya kare.
Ƙala.
Qala ha ana za ya rasulullah. Sai shi mutumin mai tambayar ya ce ga yanda manzon Allah. Fa qala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baina hadaini waqtu. Abinda ke tsakanin wancan lokacin na asuba ta farko da wannan na asuba ta biyu waqtu, duk lokacin sallah ne. Abin da ke tsakanin azahar waccan da wannan duk lokacin yin ta ne. Abin da ke tsakanin la'asar waccan da wannan duk lokacin ne. Abin da ke tsakanin magariba waccan da wannan duk lokacin ne. Abin da ke tsakanin isha'i wannan da waccan duk lokacin ne. Eh, to sai mu fara nan kenan. To Allah ya tabbata. Ana waƙa lokacin yana tafiya da gudu. To a jama'a wajen azumi waye yake da tambaya akan wani abu da yake buƙata kan azumi? Ga alama babu.
Aka rabu mutum ne ya agogonsa ya yi latti lokacin da sai bayan ya gama buɗe baki sai duba sai ga misalin 5:15.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yaya matsayin azumin sa kenan, ma'ana har alfijir ya bullo yana cin abinci?
Eh, to haka ne. Mutumin da agogonsa ya bayar da shi Yana zaton ƙarfe 4:30 ko kuma ƙarfe 4 ne ya kama cin abinci, bai ankara ba ashe har an yi sallar asuba ma 5:15 ne ko da 20. To wannan haka Allah ya shirya masa, ya kama bakinsa, ya ci abinci da rana, ya rama wannan azumin, amma ba kafara. Eh, yawwa. Amin amin.
Ai sai dai a yi bayani kamar bayanin da aka yi ne jiya.
Eh, yayi kyau.
Cewa mutane yanzu mantuwa da ai an ce liman ya yi bayani an ji waye ji.
Allah ya kai ki wala bakar.
Ya zo yana cikin mutane amma ba zai iya tsaro.
Na eh, na zakir, na tambaya ce.
Kamar mutum ruwa ya shanye ta yana kiran habu habu haka, kuma yana azumi. Me matsayin azumin sa?
Ruwa?
Eh, kamar ya faɗa ruwa ko rijiya haka ko kuma abin nan.
Eh.
Kan ruwan ya shanye shi yana ta cewa habu ya sha ruwan.
Ai magana dai ta shan ruwa ce. Idan mutum ya sha ruwa ko wajen alwala mutum ya sha ruwa, ko kuma yana ninkaya ya sha ruwa, ko aka watso masa ruwa ya haɗe su, wannan duk hukuncinsa ya sha ruwa. Ko mutum ya kako majinar da zai iya tofarwa bai tofar ba ya haɗe, to duk wannan ya ci wani abu. Yawwa, to hukuncinsa shi ma kamar hukuncin ɗazun ne.
Na'am.
Eh, mutumin da ruwa ya wuce masa, azuminsa ya ɓaci, zai rama wannan azumin kuma zai kama bakinsa, amma ba zai kafara ba. Amma mutumin da amai ya taho masa, ya yi aman ya zubar da shi bai haɗa komai ba, kurkura bakinsa kawai zai yi. Amma mutumin da ƙuda ya faɗa masa, ya rinka kakari na amai, ya kuma yi aman, azuminsa ya ɓaci, sai ya rama shi, to kuma akwai kafara, saboda ya karya azuminsa da gangan.
To da ya ƙyale ƙuran.
Amma yau da ya bar ƙudan ya faɗa, shi ke nan mugu faro. Yawwa. Amma mutumin da gari ya faɗa masa, ko kuma gari siminti ya shigan masa, to wannan an yi masa rangwame, babu zancen rama azumi, azuminsa bai ɓaci balantana kafara. Haka nan mutumin da maziyi ya fito masa, azuminsa ya ɓaci amma ba kafara. Amma idan mani ya fito, azumi ya ɓace, sai an kama baki, sai an yi kafara.
Inda ganganci.
Na ina zuwa. To Malam Abubakar, kaji yadda Malam Abdulkadir ya ce inda ganganci ne.
Germany.
Eh, fitar mani, eh, idan da ganganci ne. Eh, to idan ko misali mafarki ne mutum yayi, to kaga ba azumi ma bai ɓaci ba. Idan mani ya fito mutum yana bacci, to wannan azumi bai ɓaci ba. Eh, to kuma rashin gangancin ne dai wancan, to sai an bi a hankali, domin galiban shi abin nan maziyi an ce baya fitowa sai idan an yi wasa ko an ga wani abu na sha'awa, to balantana shi mani.
Na.
To amma tunda dai aka ce in ba da ganganci ba ne, to Allah ya halicci mutane kala-kala.
Na.
To idan ba da gangan ɗin ba ne, ko kila tsallaka kwata aka je ya fito, to kuma wannan kaga wani abu ne daban.
Na. Na.
Eh, na'am, bawan Allah, ina jin ka.
Dama tambayar da zan yi kenan, kamar mutum ya yi sahur ya koma yana bacci ya yi mafarki.
Eh, a wannan ko yaushe ne ma, ko da da rana ne mutum ya kwanta ya yi mafarki, mani ya fito masa, azumin tsananan, saboda wannan wani abu ne wanda mutum bai da ɗaka a kansa.
Na'am.
Eh, abin da kullum ina son ba mu wani ma'auni na shari'a,
Na'am.
ma'aunin shari'a wajen azumi. Na farko, kada ka yi mata ganganci, kada ka yi mata shishigi.
Mm.
Na fata mu lura, kar kai ganganci, kar kai shishigi. Abinda baka sani ba sai ka tsaya iya shi.
Mm.
Kada wannan shine shishigi. Ganganci, ka san abu ba ta so kuma ka yi shi.
Mm.
To amma in ba haka ba, duk abin da ya zo maka ba tare da ikon ka ba, to wannan za ka samu akwai sauƙi a cikinsa. To ba Allah ne kafin dai.
Tambaya ta karam kallahu, kaman game da masallatai na cikin gari, akwai wa'anda ana samun bambancin kiran asalatu na minti kamar 10, sai ka ji can an kira asalatu wajen minti 10, nan kuma ba a kira ba, sai bayan minti 10 can kuma za ka iya la'akari da na farkon ne ko na ƙarshen na kusa da kai za ka yi amfani.
Na'am. To shi yana magana, an yi magana sun mala bakar. Shi wato maganar ladanai, ka ji wannan ladani ya yi kira bayan minti 10, ka ji wancan ladani ya yi kira. To wannan gaskiya yana nuna har yanzu mu Najeriya akwai buƙatar mu samu ci gaba wajen sha'anin addini. Da san samu ne ya kamata duk ladanai na haru salawatu a tara su a yi masu kos, a nuna masu yadda lafazin kiran sallah yake, a nuna masu lokatai na kiran sallah, a nuna masu lokatai na daina kiran sallah.
نعم.
To amma da yake bamu da wannan ci gaban, to za a ga cewa ladanai kowa da karatun bakinsa yake sallah. To saboda haka mu ma da muke inda masallatanmu suke, ladanin unguwarmu shi za mu saurara. Yawwa, ladanin unguwarmu shi za mu saurara. Tunda yanzu wannan maganar tawa kawai ba za ta isar ba. Ga kalandu ana tafa, ana rabawa, takardu na buɗe baki ana rabawa, kuma gashi a gidan rediyo ana faɗan lokacin sallah da na sahur da na abin nan da na azumi. To amma mutane har yanzu su ɗauka suke rediyo gunki ne, ba sa son su yi aiki da maganar rediyo, kuma lokaci ya wuce da za mu ɗauki rediyo gunki ne. To wannan ni nake ganin idan mutum ya saurari ladanin unguwarsu to bai yi laifi ba. Eh, ladanin unguwarku tun da shi ladan amintacce ne, shi ladan amintacce ne. Yawwa, mutane biyu a zaman taron jama'a amintattu ne, da barinje, ba Hausa ta fito mana da barinje mahoci, yawwa, da ladan da amintattu ne. Yanzu kaga barinje mahoci ya zo da nama, ka yi tsantsani ka ce ko mushe ne ko mai rai ne, ko an ce bismillah ko ba a ce bismillah ba, za ka yi wannan tambayar? Kawai za ka kai aje naman nan da Allah yanka mana shi kawai ka cika tafiyarka, saboda a wajen mai nama ka ga nama. To haka nan lada ne in yayi kiran sallah shi ma lokaci ne yayi kawai. Saboda haka buƙata akwai buƙatar da Allah ladanai su san cewa aikin nasu yana da matuƙar kima, yana da matuƙar daraja. Ko manzon Allah ya girmama ladanai ƙwarai da gaske. Manzon Allah ya ce wanda ya shekara 7 yana kiran sallah dare da rana, to ƙasa ba za ta ci namansa ba in ya mutu. Sai kaga wannan girmamawa, ai ya kamata ladanai su tsaya sosai, su zama su san aikin su yadda ya kamata. Kuma manzon Allah in ya ce a lahira in kaga mutum kyakkyawa to ladani ne, sun fi kowa kyau a lahira. Saboda me? Saboda aikin nasu yana da kima, yana da daraja. Malam Ukashi, ai mana addu'a.
Ko shi yasa Alhaji Mara
Malam Yusuf, ai mana addu'a. Amin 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 amin. Lokacin ya kai. Amin amin. Gasu wala ina ne?
Shi yasa rana Alhaji Umar yake so ya ƙwace kiran sallah.